Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda za ku gani a rubuce, wannan shiri da za mu dinga kawowa a wannan tasha ɗin insha Allahu a irin wannan lokaci, idan kuma mun gamu da wani tasgaro sai mu gabatar da shi a wani lokaci na daban. Insha Allahu zai dinga zuwa a kowane yini na wannan wata na Ramadan mai albarka. Mun yi wa wannan shiri ɗin take da wato ainihin darasi daga rayuwar sahabbai, wanda wannan shine zama ɗaya a yau Laraba 2 ga watan Ramadan, kamar yadda za ku iya gani. Kuma taken zaman shine wal akhiratu khairu wa abqa, wal akhiratu khairu wa abqa. A idan muka kalli rayuwarmu yanda muke gudanar da ita a wannan lokaci, za ka tarar cewa za ka iya wa mutane nasiha da da'awa akan wani abu su karɓa cikin sauƙi, amma idan abun ya haɗar da neman duniya, za ka ga suna wahalar karɓa. Kamar abin da yanzu matasa suke na betting, caca da ake ta betting yana ƙara ƙamari da yawa, kamar abin da ‘yan uwa suke yi na wasu bidi'o'i waɗanda suke da alaƙa da samun kuɗi. Idan ka yi wa mutane nasiha, za ka ga ba sa son su karɓa, wanda abin da ya jawo kuma shine kuɗi da suke samu, wanda kuma wannan yana nuna lallai ba sa aiki da wannan aya da Allah ya ce wal akhiratu khairu wa abqa, lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce wato ainihin tabbatacciya. Wannan zaman za mu leƙa ne cikin rayuwar sahabbai, ɗaya daga cikin sahabbai, mu ga yanda suke aiki a aikace da wannan aya, suke fifita lahirarsu akan duniyarsu. Idan ka koma cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, za ga hadisin da malamin da sahabin da ya tarjamarsa mai namba 820 shine Mus'ab bin Umair, wanda ya ce sunansa Mus'ab bin Umair bin Hashim bin Abdi Manaf bin Abdiddar bin Qusay, wanda Qusay mun sani kakan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bin Kilab al-Abdari. Wannan Mus'ab kenan, ana masa alkunya da Abu Abdullahi. Idan ka koma wato ainihin wajen Ibn Sa'ad, zaka tarar Ibn Sa'ad yana da ruwaya ta hanyar Muhammad al-Abdari daga babansa, ice kana Mus'ab bin Umair fata Makka shababan wa jamalan wa sabiba. Ice Mus'ab bin Umair ya kasance matashi ne ɗan gayu a garin Makka, ɗan gata. Wa kana abawahu yuhibbanihi, wato ainihin iyayensa uwa da uba sun kasance suna matuƙar son sa. Yace wa kanat ummuhu mali'a, mahaifiyar Mus'ab mai kuɗi ce, Mus'ab ɗan hajiya ne. Kathiratul mali, tana da yawan dukiya. Taksuhu ahsana ma yakunu min athiyabi wa araqahu, tana tufasar da shi mafi kyawun tufafi, kuma mafi darajar tufafi a lokacinsu shine tufafin da yake da laushi wajen sawa. Kuma ko mu ma za a ga wato ainihin tufafin da yafi laushi, za a ga shi yafi daraja a gurinmu. Shi yasa za a ga tufafin da cotton ne, auduga ce kaɗai, an fi darajta wannan tufafi. Shi yasa kuma za a ga alharir yana da daraja, saboda yana da laushi da santsi, ba zai ringa ma kaushi a fata ba. To tufafi mafi daraja haka mahaifiyar Mus'ab take siya masa. Wa kana a'tara ahli Makka, ya fi kowa sa turare, kaga wato ɗan gayu ne. Yalbasul hadramiyya, takalminsa da yake sawa.
Alhadrami ne minan ni'al. A wani wasu takalma ne a lokacin masu daraja wanda ake kawo su daga Hadramaut. To irin wa'annan takalman yake sa, wanda kai ma a yanzu a zamaninka in ka yi tambaya za a gaya ma mafi darajar takalma. Akwai lokacin da a shekarun baya ma kuɗi suna da daraja, na ga wani takalmi faɗi kamar silifa, na ce nawa wannan? Aka ce ₦90,000. A lokacin ₦90,000 ɗin nan za ta sai ma wajen buhun shinkafa biyar ma a lokacin, amma haka ake siyar da shi, kuma wasu suna siya su sa. To wanda ya san takalmi ya san haka. To a lokacin irin takalma masu daraja haka take siya masa yana sawa. Sai ya ce fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuruhu, ta kai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yakan tuno Mus'ab ya magana a kansa, wa yaqulu, yana cewa ma ra'aitu bi Makkata ahsana limmatan, ice ban taɓa gani ba a garin Makka matashi ɗan gayu da za a ga gashinsa ya yi kyau saboda jin daɗi, wala araqqa hullatan, ban taɓa ganin kuma wanda za a ga yana sa kaya set masu kyau masu laushi, wala an'ama ni'matan, ban san wani matashi da yake cikin ni'ima da jin daɗi ba min Mus'ab bin Umair, kamar Mus'ab bin Umair, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab yana cikin rayuwarsa ta jin daɗi, ta taraf, ta morewa, a cikin soyayyar iyaye. Fa balaghahu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yad'u ila al-islam fi dari Arqam bin Abil Arqam. Kawai sai labari ya iske Mus'ab cewa Annabi fa yana da'awa, yana kiran mutane zuwa ga wato ainihin musulunci, yana ɓoye kuma a Daru Arqam bin Abil Arqam saboda gudun cutarwar mushrikai. Kawai fa dakhala alaihi fa aslama wa saddaqa bihi. Kawai sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gurinsa, ya sallama a gare shi, ya kai ya musulunta a gare shi, ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja fakatama islamahu khawfan min ummihi wa qaumihi. Ya fito daga gun manzon Allah, amma ya ɓoye musuluncinsa, bai bari an sani ba, saboda yana tsoron matakin da mahaifiyarsa za ta ɗauka, mahaifinsa, mutanensa, familinsa, danginsa, wani mataki za su ɗauka a kansa. Fakana yakhtalifu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kasance yana kai komo zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu. Wannan ce ta sa yana cikin malamai makaranta Qur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kan yayi hijira, wato ainihin ya tura shi garin Madina ya fara karantar da sahabban manzon Allah da suka yi imani kafin Annabi ya hijira zuwa gare su, ya fara karantar da su Qur'ani. Shi yasa a cikin Al-Isaba Al-Hafiz Ibn Hajar yake kawo ruwa da take cikin Sahihul Bukhari anil Bara, ice Bara ice awwalu man qadima alaina Mus'ab bin Umair, wanda ya fara tahowa daga Makka ya taho gurin mu yayyo hijira zuwa ga Madina shine Mus'ab bin Umair wa ibn Ummi Maktum, da Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ya ce su suka fara hijira suka taho gurinsu suna karantar da su Ƙur'ani. Ya yi karatu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama malami, har Annabi shi ya fara turawa ya tafi wato ainihin a garin Madina ya je ya karantar da Ƙur'ani. Kafin nan abubuwa sun faru da Mus'ab. Shine mu dawo nan kamar yadda yake wajen Ibn Sa'ad mu ci gaba da karatu. Da ya musulunta a gun Annabi, yana zuwa gun Annabi, yakhtalifu ila Rasulillah sirran, yana zuwa gun Annabi a sirrance yana karatu. Fa basara bihi Uthman bin Talha, Uthman bin Talha sai ya ganshi yusalli, yana sallah. Wannan Usman bin Talha din fa akhbara ummuhu wa qaumahu, sai je ya gaya wa mahaifiyar Mus'ab, ya gaya wa a familin Mus'ab cewa Mus'ab fa ya musulunta dan na gaishi yana sallah. Wanda kuma wannan yana cikin salo Na maɓarnata, idan aka ga ka riƙe hanyar gaskiya, musamman an lura iyayenka ba akan wannan hanya ta suke ba, sai a ƙoƙarin haɗa ka faɗa da su. Wanda ko ni da nake magana an taɓa ƙoƙarin a haɗa ni faɗa da mahaifiyata, alhamdulillahi ta fahimci wato ainihin sunna, ta fahimce ni, da aka ji ba a yi nasara ba. To irin wannan Uthman bin Talha ya je ya gaya wa mahaifiyar Mus'ab cewa ga fa abin da ya faru. Kawai fa akhazuhu fa habasuhu, suka kama Mus'ab suka ɗaure shi. Falam yazar mahbusan hatta kharaja ila ardil Habasha, bai gushe ba yana ɗaure, sun ƙi sakinsa har sai da ya samu ya silale ya gudu Habasha lokacin da sahabban manzon Allah suka yi hijira, kamar yadda duk mai karanta tarihi ya sani, bayan azabtarwa da kisa na mushrikan Makka ya yi yawa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan annabi ya nema musu sauƙi sai ce to su yi hijira su tafi garin Habasha, su taho nan Afirka, Ethiopia kenan. Sarkin lokacin baya bari a zalunci wa'anda suke ƙarƙashinsa, duk da cewa shi ɗin ba musulmi ba ne. Aka yi hijira ta farko, abin da ya faru ya faru, wasu suka dawo daga cikin sahabbai, aka ƙara yin hijira ta biyu. To Mus'ab ya yi wannan hijira ɗin, ya tafi wato ainihin garin Habasha, ya haƙura da jin daɗi da yake ciki na tufafi, ya haƙura da jin daɗi da yake ciki na turare, na abinci, na makwanci, na soyayyar uwa, na soyayyar uba da ake nuna mar da gayu da yake ciki, ya haƙura da shi, ya yi hijira ya tafi Habasha, babu uwa, babu uba, babu wanda zai ciyar da shi, cikin wahala, saboda wal akhiratu khairu wa abqa. Lahira ta fi duniya kuma ita ce ita tafi alkhairi kuma ita ce tabbatacciya. Mus'ab ya siyar da duniyarsa don a bashi lahirarsa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da Mus'ab. Mus'ab ya yi hijira, a hijira ta farko zuwa Habasha, na ce hijira biyu aka yi, to a hijirar farko ya tafi Habasha. Thumma raja'al ma'al muslimina hina raja'u, sannan ya ƙara dawowa garin Makka lokacin da musulmi suka wato ainihin dawo garin Makka. Faraja'a mutaghayyir hali, malam ya dawo garin Makka bayan da yana ɗan gayu, sai ga Mus'ab ya zama ya yi tumu-tumu, fatarsa ta lalace, gashinsa ya lalace, ya rame, ya yi kaza, saboda baya cikin jin daɗin da da yake ciki. Shine faraja'a mutaghayyir hali qad haraja, ya'ni ghaluza, fakaffat ummuhu anhu min al'azali. Mahaifiyarsa ta daina taimakonsa, ta janye komai, amma ya haƙura ya rasa da duk wannan abu da zai rasa kawai don ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda lahirarsa ta yi kyau. Shi yasa idan ka koma cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, zaka tarar da Ibn Hajar Al-Asqalani yana cewa wa zakara Muhammad bin Ishaq an Salih bin Kaisan an ba'd ali Sa'ad an ibni Abi Waqqas qala kana Mus'ab bin Umair an'ama ghulamin bi Makka, shine mafi jin daɗin matasan garin Makka, wa ajwadahu, a ciki da mafi wadatar wato ainihin mutanen wato ainihin matasan Makka. Zaka tarar ya ƙara kawo ruwaya cewa thumma raja'a ila Makka fahajar ila Madina wa shahida Badran. Bayan ya yi hijira, Mus'ab ya tafi garin Madina da yaƙin Badr aka yi shekara ta biyu bayan hijira, ya halarci yaƙin Badar. Thumma shahida Uhudan, sannan ya halarci yaƙin Uhud, wa ma'ahu liwa, tare da shi yana ɗauke da tutar musulmi, fastashhada, a wannan waje ne yayi shahada. A yaƙin Uhudu ne Mus'ab yana cikin shahidan wato ainihin Uhudu. Idan ka koma kuma yaƙin Uhudu da aka yi shi shekara 3 bayan hijira, za ka ga shi ma Yanda sahabbai suka nuna jarumta da gwarzanta. Wataƙila a cikin wannan shiri da muke kawowa mu je yaƙin Uhudu, wataƙila wata rana mu gano wani darasi da sadaukarwar sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga mu ma haka muke sadaukarwa ga manzon Allah, haka muke sadaukarwa ga addinin musulunci, haka muke sadaukar da rayuwarmu don neman lahirarmu. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi, duk da hadisin yana da rauni, daga Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wataran Mus'ab ya taho, sai ya kalli Mus'ab sallallahu alaihi wasallam, ya kalli Mus'ab bin Umair, fabaka, sai ya fashe da kuka, lillazi kana fihi minan ni'ima, saboda annabi ya tuna abin da Mus'ab yake rayuwa a cikinsa na ni'ima da jin daɗi da soyayyar uwa da uba, walima sara ilaihi, da kuma abin da yanzu Mus'ab ya zama yana rayuwa cikin talauci, ba shi da hatta kayan da zai sa, abincin da zai ci yana yi masa wahala, wajen kwana sai dai ya kwafa a masallaci da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tausaya masa saboda tsanani da yake ciki na rayuwa bayan da yana cikin ni'ima. Ya sadaukar da dukiyar duniyarsa saboda lahirarsa. Wal akhiratu khairu wa abqa, wal akhiratu khairu wa abqa. Mus'ab bin Umair, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari daga Hibban, cewa anna Mus'aban lam yatruk illa thawban. Da yayi shahada a Uhudu, aka zo za a binne shi, sai aka tarar bai mutu ya bar komai ba, ba shi da komai sai tufafi guda ɗaya. Tufafi guda ɗayan nan ko dai mayafi ko zani, saboda tufafinsu zani ne da mayafi, kamar yadda mu yanzu tufafinmu riga da wando, su kuma zani da mayafi. Ko dai iya zani ya mutu ya bari, ko iya mayafi da yake rufa da shi wato ainihin ya mutu ya bari. Fakana iza ghattu ra'sahu, sai zo za a yi man likkafani da wannan tufafin nasa da ya mutu, sai kasance idan aka ja tufafin aka rufe kan Mus'ab, kharajat rijlahu, sai ƙafarsa ta yaye. Tufafin ƙwaya ɗaya ma ba wani mawadaci ba ne ba, wanda baya iya lulluɓe shi ne. In aka lulluɓe kansa, sai ƙafafuwansa su buɗe. Wa iza ghattu rijlaihi kharaja ra'suhu, idan kuma aka jawo tufafin aka rufe ƙafafuwansa, sai kuma kansa ya buɗe. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ij'alu ala rijlihi shay'an min al-idhkhari, ice ku samu wannan ciyawa ta al-izkhar ku rufe ƙafafuwansa da shi, ku ja tufafin ku rufe fuskar Mus'ab da shi. Wannan shine Mus'ab bin Umair. Wannan shine wato ainihin hoton rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke haƙuri da duniya, suke haƙuri da jin daɗin duniya, suke fifita lahirarsu, saboda Allah ya faɗa wal akhiratu khairu wa abqa, lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce dawwamammiya. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce, ko da a ce duniya zinare ce, lahira kuma katako ce, sai dai ita duniya tana ƙarewa, ita kuma lahira wadda ita ce katako, ita kuma tabbatacciya ce. Ice to wannan katakon da yake tabbata shine yafi alkhairi fiye da wannan zinaren da yake ƙarewa, saboda kam zinare mai ƙarewa komai daren daɗewa zai ƙare ya tafi ya barka babu komai a tattare da kai. Shi kuwa wancan katako zai dawwama a gare ka. Saboda haka wanda ya zaɓi zinare, zinaren nasa zai ƙare ya zama ba shi da komai, kai kuma yana kallon ka da katakonka kana morarsa. Sai ce ballantana kuma duniya ita ce wato ainihin katako kuma mai ƙarewa, lahira kuma ita ce zinare kuma wato ainihin wanda baya ƙarewa. Kaga kuwa ya ishi mutum rashin hankali ya zaɓi wato ainihin katako wanda yake ƙarewa akan zinare wanda yake tabbata.
Allah muke roƙo ya wato ainihin rayar da mu muna ɗa'a ga Allah da manzon Allah. Allah muke roƙo ya gamsar da zuciyarmu ta yarda cewa wal akhiratu khairu wa abqa. Allah muke roƙo ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen sadaukar da duniyarmu don neman lahirarmu. Allah ka sa mu dinga ɗaukan darasi a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gama.
Na gama.